مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
دين الإسلام.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
بعد موتي با
تلك أمة قد خلت لها ما ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وإبراهيم وإسماعيل الأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
الله أكبر. نعم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا قياس المستغيثين ويا سريك المستسركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الفاتحة. ما شاء الله. Yanzu na daga to yan wa musulmi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Islama, malam yi mana du'a'i, kuma kamar yadda muka saba zama sau da dama a wannan guri, muka dan taba nasuhi shi lokaci lokaci cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yau ma mun dan zauna za mu dan karanta abin da ya sauƙaƙa insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shedan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shedan ba rahamar Allah da da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da suna Allah mai kyauta. Duk duniya ga mu cikin rahmaniya ta Allah, sai mu gode masa. Ar-Rahim jin kansa ne guda 100, ɗaya tak ibari a duniya, kowa a nan yake gurgura. Kwaya ɗaya ce aka bamu, kowa nan yake gegaya, amma har duniya ta kare ba za mu gama da ita ba. Kowa sai dai ɗan lasa. 99 suna can. Sai ran kiyama za a wanke wannan wanda muka gurgura, a haɗa da wa'yancan, a danka mumini su shiga aljanna. Allah sa muna cikin su.
Fasda bima tu'mar.
Umarni ne Allah ya biya ma'aiki alaihi salatu wassalam, ka isar abin da aka umarce ka, ma'ana ka bayyana, ma'aiki ko ya bayyana.
Wa a'rid anil mushrikin.
Mushrikai ka kau da kai a gare su, in ji mai Qur'ani.
Inna kafaynaka almustahzi'in.
Munafukai masu maka izgili mun isar maka su, in ji Allahu.
Wa ja'a ikhwatu Yusufa fadakalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun.
Allahu akbar. To, malam ya ɗauko mana ainihin labari mai ma'ana mai daɗi, shine Alƙur'ani. Kuma duk taron nan ana so mu saka izina da lura. Za mu shiga wani tarihi wanda zai ba mu sha'awa da burgewa, kuma zai koya mana zaman duniya. Lokacin da Annabi Yusuf ya zauna kan kujerar mulki, aka gama shekara 7 ta abinci aka tara, shekara 7 ta yunwa ta shigo, yunwa ta kwarara tun daga nan Masar, ta bar Afirka, yunwa ta tafi ta tafi har can ƙasar Sham, Palestine, har zuwa ƙauyuka dai da sauransu, har zuwa dai mahaifar Annabi Yusuf ɗin alaihi salam. To sai ake labari cewa yanzu abinci sai an je Masar, an baro can an taho. Sai 'yan uwansa aka shirya daga gida, manya-manyan suka taru su 10, suka kamo hanya tun daga can, suka gangaro sai ga su a fadar Masar, sun zo yin awu. Shi ne Ubangiji ya ce sai mu duba shigowar da suka yi, mu kalle su ga su nan sun taho. Waja ayyukiwatu Yusuf, she ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun shigo fadarsa su 10, illa Bunyamin, banda Bunyaminu, shi sun bar shi sun gida saboda baba yana ɗebe kewa da shi. Fadakalu alaihi, suka shigo fada, fa arafahum, sai ya gane su, innahum ikwatuhu, cewa ƴan uwansa ne, wa hum lahu munkiruna, su ba su gane shi ba. Libudi hadihin, an daɗe ba a haɗu ba. Eh, shi ko da ganin su ya gane wannan ƴan uwana ne. Da suka zo fa kallamuhu bil Ibraniya, sai suka masa sallama da Ibraniyanci, sai ya nuna kamar bai san su ba, bai san ma yaran ba, shi sai musu Larabci. Yace ma aqdamukum biladi, me ya kawo ku garin nan kai? Ka suka ce lil mira, mun zo ne dan yunwa au. Faqala, sai ya ce musu la'allakum uyunin, ku ƴan leƙen asiri ne. Ga su manya manya mutane, kowa kallon su yake saboda halittar da Allah ya ba su. Ga su sadaukai, ga kuma sarki na magana ga da su, kowa yi shiru. Yace ku ƴan leƙen asiri ne? Kalu, sai suka ce ma'azallah, ranka ya daɗe, muna neman tsari gun Allah, ya za a ce muna leƙen asiri kamar mu? Kala sai ya ce fa min aina antum, to daga ina kuke? Kalu suka ce min biladi Kana'an, mun taho daga can Kana'an. Kuma mu babanmu annabi Allah ne ma, Yaquba, ƴaƴan annabi ne guda. Haka ne suka ce eh. Sai ce to lahu auladan gairukum, yana da wasu ƴaƴa bayan ku? Sai suka ce eh. Kalu suka ce na'am, ƙwarai yana da wasu, kunna isna ashara, mu 12 ne babanmu ya haife mu, ranka ya daɗe. Fa zahaba asgaruna fa halaka, ƙaramin su ya tafi kiyo can ya halaka, kura ta cinye shi. Ka ji fa. Wa kana kuma shi wannan ƙaramin namu ahabbu ilaihi, babanmu ya fi son sa. Wa baqiya shaqiqatahu, amma dan uwansa na kusa da shi wanda suke wato kaninsa ya ragu yana can yanzu baba yana ebe kiya da shi. To da ya musu wannan fa amarhum bi inzalihim, sai ya ce a je a ba su masauki mai kyau, ikramuhum, a girmama su. Sai da aka je aka ba su masauki, aka ba su abinci. Sai kuma annabi an gama abin nishin, an zo kuma lokacin awu yayi, za a auna kaya. To sai Allah ya ce,
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Yayin da aka auna musu abin awo a tekunan su, kaji fa, wa falahum kailuhum kenan, an cika musu ma'auni. Sai ya ce to abin da nake so za mu yi sallama da ku, in kun je tunda kun ce ku 10 ne akwai saura, qala tuni bi akillakum min abikum Bunyamin, dan uwan nan naku na gurin babanku, in kun tahi dawowa ku dawo min da shi. Kaji fa, li'amal sadiq, dan da san gaskiyar ku, fi ma qultum, abin da kuka faɗa, in ciya gaskiya ne, ku ba ƴan leƙen asiri ba ne, in kun tahi zuwa ku zo min da wancan ƙaramin.
Ala tarawna anni ufil kaila, shin ba ku ga na cika muku ma'auni ba? Wa ana khairul munzilina, kuma na cika na ba ku fiyayyen masauki. An kai su gesawa, an mutunta su. Saboda haka ya ce in kun tashi zuwa dan daga gaskiyar ku, tunda za ku dawo to ku zo min da shi.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Yace amma fa in kun tashi zuwa, fa in lam tatuni bihi, idan har ba ku zo min da shi ba, fala kayl lakum indi, ma'ana ba zancen ku zo ku samu awo kuma, wala taqrabu, kuma ba za ku kusance ni ba. Eh, ba za ma ku zo kusa da ni ba. Saboda haka lalle in kuna son awu, in kun tashi ku zo gaban ɗayan ku na gane gaskiyar ku.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, suka ce to ranka ya daɗe, alsaka da alkhairi, sanarawi da anhu abahu, kaji fa, sanajtahidi fi dalabi. Suka ce za mu iya ƙoƙari dangane da neman sa a gurin baba, za mu lalame shi mu yi ƙoƙari, wa inna lafa'iluna, lalle za mu aikata haka. In dai baba ya ba mu za ka ga mu tare da shi, amma fa raba shi da baba bai mai wahala, amma za mu iya ƙoƙarin mu.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Allahu akbar. Sai ya ce to ina mai auna wa mutane kaya na ƙasa-ƙasa, aka kira shi, ya ce to ka kula da wa'yancan, ka cika musu ma'auni, kuma kowanne in ka gama ka ɗau kuɗinsa ka kulle mar a tekinsa ba tare da ya gani ba. Ka ji fa? Eh, ka sa musu bira'atuhum kuɗinsu fi rihalihim, cikin tekunansu, la'allahum ya'rifunaha, ko sa gane ta, idzan qalabu ila ahlihim. Ka ji fa? In sun juya sai kwaɗayin dawowa da wuri. Ma'ana an je in kuɗin suna yar wahala kan a tattaro su a dawo, to ba za a yi wasa abincin gida ya ƙare ba, da wuri za su yi ƙoƙarin dawowa. Idzan qalabu ila ahli, in sun iyalinsu to na gan su kwana kusa. Aka je ku aka a'auna musu, ya sassa musu komai a cikin su. Sai Allah ya ce,
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u ila abihim, kaji manya mala, suka baro wannan gari na Masar, aka gangara aka tafi ana ta zance, abin sha'awa, ana mara addu'a, mutumin kirki. To sai dai kuma suna tunani, anya ko baba zai yadda mu zo da Bunyaminu? Ana nan sai ga su a gida. Da suka zo suka saki kwa, sai suka doshi fadar babansu. Yana zaune suka gaida shi, suka girmama shi. Kaji manyan bayan Allah. Eh, wannan yana nuna mana mutane ne masu biyayya. Haka ake so duk ɗa ya tsaya ya bi iyayensa, ya kyautata musu kuma. Suka je suka ce, suka gaida shi. Me suka ce? Falamma raja'u ila abihim, yayin da suka juyo gurin babansu.
قالوا يا أبانا منع منا الكيل.
Suka ce, ya babanmu, To baba, ga fa magana mun zo da ita, an hana mana awu, an ce ba za a sake mana awu ba in lam tursil akana. Ka ji fa, in ba aike mu da ɗan uwanmu Bunyaminu ba. In za a yi mana awu to sai da shi, amma ka ji abin da shugaban ya ce mana, mu ga irin kamanninmu, san yadda Allah ya mana, sai suka zama abin kallo gare mu. Har ya ce daga ina muke? Muka ce mu ai daga gare mu ka muke, babanmu annabin Allah ne, mun taho daga garin bin Kana'an. Muke ta bashi labari. Yace to ku nawa ne? Muka ce mu sa biyu, amma ɗayan ƙaramin ɗan naka da ka fi ƙauna ya tafi ya rasu a daji, kana da ɗan ƙaramin su haƙiƙi da yake kaza kaza da yi. Suka bashi labari da kamar yadda aka yi. Allahu akbar. Saboda haka yanzu fa arsil ma'ana akana nakatal, yanzu dai lalaman da muke baba ka taimaka ka aike mu da ɗan uwanmu Bunyaminu, in za mu juya za mu samu awo inda ke muka je. Wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ɗin nan insha Allah za mu kula da wannan ɗa naka, za mu kiyaye maka shi baba.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين.
Amin. Ka ji manya mala. To annabi Yaquba sai yi shiru, ya ce to wannan ne, ya ce suka ce, ya ce kala, ya ce hal shin amanukum alaihi ku, shin na amince muku dangane da Bunyaminu, illa kama amintukum ala akihi, anya ku ba zai zama lamani amincewa irin ta Yusufa ba, min qabl gabanin haka, wa qad fa'altum bihi ma fa'altum, haka fa muka yi da ku fa, kuma shikenan daga yanzu Yusufa mun rabu, kuma yanzu ba ku Bunyaminu. Ce to fallahu khairun hifza, Allah shine fiyayyen mai kiyayewa, wa huwa arhamur rahimina. Eh, kaji fa mala. Eh, saboda haka shine fiyayyen masu jin kai, kuma fa sayarhamu kirbi, zai ji tausan tsufana.
Kaji fa mala.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
Yayin da suka gaisa da babansa sun shigar da wannan buƙata, mu kalli abin yan uwa, sai ga su kuma sun juya, aka je aka sassauke raƙuma kuma kaya, sai aka fara buɗe abin nan da aka sayo, alkama ce, shinkafa ce, abubuwan dai da suke ci. Wajadu bira'atuhum, sai suka kawai duk ga kuɗin su an dawo da shi, riddat ilayhim ya dawo, sai ga kuɗi kawai duk gashi, kowa kaga wani ga kuɗi na, kuma wanda ka kai su aka zubo maka. Ai sai suka juyo gun baba, kalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, ma na bagi, kaji fa me muke nema kuma, amma na bagi ba mu zalunci ba, ai shay'in na dalabu, me muke nema min ikramul mulki azam min haza. Kaji fa wannan mai mulki i ba mu masauki mai kyau, ye kaza ye kaza, ya cika mana ma'auni, i saurare mu fiye da kowa, kuma ga kuɗin mu sun dawo, kaga kuɗin ba zalunci muka yi ba, hazihi bira'atuna ruddatu laina, kuɗin mu ne aka dawo da su, wa namiru ahlana, kuma za mu kiyaye iyalanmu, wa nahfaza akana, kuma baba za mu kiyaye dan uwan nan namu in ka hada shi da shi, ka hada mu mu je za mu kula da shi, wa nazadadu khayla ba'iyar, kuma za mu ƙara raƙumi guda ɗaya, da in mun tafi mu 12 10, to yanzu mu 11 za mu koma. Kai zalika kailun yasir, wannan shine sassaƙan awu baba. To baba dai ana ta jan hankalinsa, ana ba shi cin hanci na magana kuma. To yayin da al'amari ya fara gaba sai ya ce musu,
قال لنرسله معكم حتى توتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Suna zaune tare da baban nan nasu, sai ya ce to yanzu ko abin da ba zai yi ba ne, kala ya ce lan ursilahu ma'akum, ba fa zai yin haɗa ku da Buniyaminu ba hatta tutuni mausikan ahadan min Allah, sai kun kawo kun aje alkawari tsakaninku da Allah, bi an tahlihu, sai sun rantsi kaji, sai an yi rantsuwa, ka zo ka ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa za mu dawo da shi. Shi ko ya san sun san Allah, manya sun san Allah, eh asa abu ne mai wahala tauhidi, ana ai duk mu san Allah ba tukunnan mu. Ice sai kun rantse min da Allah cewa za ku dawo da hi, la tatunani bihi illa an yuhada bikum. Kaji fa, eh in kun mutu ko an rinjaye ku, ba ku da ikon dawo da hi ko wani abu ya fi ƙarfin ku. To shi ko fa ajabu, sai suka amsa mar da haka, suka ce baba za mu rantse in dai wannan ne, dan sun yi yaƙini in dai haka ne Yusufa awuwa kawai za a yi a dawo. To ba a san me zai faru ba ai, sanin gaibu sai Allah ko? Eh, to sai suka ce bari mu rantse.
ولما آتوه موثقهم من الله قال الله على ما نقول وكيل.
Falamma atahu mawsiqahum bizalik, yayin da suka kawo rantsuwarsu akan haka, eh to annabi Yaqub ga an rantse kuma ya san sun san Allah. Qala Allahu ala ma naqulu wakilu. Kaji fa, nahnu wa antum kenan. Ice ni da ku Allah ne mai kiyaye akan wannan shaida, kuma ga abin da kuka faɗa zan ba ku Buniyaminu ku tafi da shi. Sai aka shirya, aka kawo yadda aka sa wa Yusuf riga, shi ma sai aka sama da takalma da komai aka shirya. Babu koyi musu addu'a, ya ce ku gaida wannan sarki, sarki mai adalci, ku ce babanku yana gaida kuma akwai da kai ce to za ku
من شيء إلا الله.
Kal yana ka ji fa mala ina tare ana karɓar kumin daga gare ita duk kuje masu ga sun biyu duk na ga da ku shi da ga kan ku ga ku fara ya kusa sai shi Annabi Yusuf da ake ta ke yari ma abun kai albarkacin su. Eh, saboda haka yana tsorace musu ido. Ka san ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce al'ain haqqun, ido gaskiya ne. Eh, da baki da ido da maita gaskiya ne. Yasa ga kullum aka ce mu riƙa yawaita addu'a. Eh, kullum gari ya waye kakai wasa. Addu'o'in nan da Annabi ya ce a dinga yi mu rinka yi. Kamar gari ya waye saboda rinjayar mazaje. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahri ar-rijal wa shamatati al-a'da'i. Ka rinka wannan addu'a safiya da marece. Kuma inda yara ƙanana riƙa tofa musu addu'ar da Annabi ke jikokinsa. Eh, yakan ce musu uzi kuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma, sai ya tofa musu. Kai ma inda yaranka a riƙa musu wannan ko suna bacci. In kuma yaro razana yake, in yaro iya firgita ko yana fitsarin kwance, ana so ya zauna lafiya ya daina, sai a riƙa tofa mar wannan, tana da ɗan tsawo. Ita ce a'uzu bi kalimatillahi tammati min gadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi Wa min hamazati shayatin wa an yuhdarun. Wannan da addu'o'i ne daga harshen manzo Allah. Saboda mutane sai a hankali, sai ana addu'a. Saboda wani ba shi da kirki, balle ga mahasada. Dan in mutum ya riƙa hasada in ta motsa mar, to in ya kalle ka zuciyar ta yunkuro, sai gubar ta faɗo ido, to sai abin ya same ka. Shi yasa ake ta fata Allah ka kiyashe mu daga sharrin halitta. Yace kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wa dukulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga kun rarrabu, kar ku je nan bi daban bi daban, ku je fadar a haka.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Amma fa ba zan ijiye muku komai daga Allah in ya so wani abu ya same ku ba, wannan zancen nawa ba zai hana ba.
الحكم إلا لله.
Yace ba hukunci sai na Allah shi kadai.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Alaihi tawakkaltu, ya ce ga Allah ko muka dogara mu da ni da ku duk mun dogara ga Allah. Kuma yana ce mana mu yana ba mu shawara fa, wa alaihi ga Allah ne fa fal yatawakkalul mutawakkiluna, duk mai dogaro ya dogara ga Ubangiji. Tauhidi kenan, sai ka zauna lafiya. Na'am.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنكم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها.
Kaji fa, kaji malama su biyayya. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce wala ma da kalu min haisu amarhum abuhum, yayin da suka higa ta inda babansu ya umarce su, mutafarriqi sun rarrabu, bi daban uku daban. Ma kana yuguni anhum min Allah, wannan bai zama ya ajiye musu komai daga Allah ba. Kaji fa, illa hajatan fi nafsi Yaquba qaraha, sai dai lakin kawai wata buƙata ce annabi Yaquba ya shigar da ita a cikin zuciyarsa wacce ya nufi. Shi ku annabi Yaquba
إنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Shi kuma abocin ilimi ne in ji Allah ga abin da muka sanar da shi. Manya kenan. Dinnan Allah ya kara mana fahimta, Allah ganar da mu ma'anonin Alqur'ani. Walakin na akasaran nasu la ya'lamuna, sai dai mafi yawa mutanen annabi Yaquba ba su san yana da wannan ilimin ba.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Allah ya ce lokacin da suka zo fada, Allahu akbar, wala ma da kalu ala Yusuf, yayin da suka higa fadar Yusuf, igansu ya kuma shaida su, ya san su 10 suka zo, sai ga sun zo sun 11 kuma ya ga ga dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, su kuma duk ga siyasan dai matsayin su yayin sa ne, su ba su san waye ba. Aka cire takalma ana girmama shi, ana can gefe an kwanta, komai sai da iso ma magana ba hi da shi za a yi ba yi manya. Allahu akbar. Sai ya zama cewa sai ya ce to ajiya ba su abinci tukunna, ya san al'adar gidansu ba abincin abinci mutum da ya ko yanzu ma ba kyau, kullum kai kaɗai kake cin abinci, ko kai da matarka ba kwa ci ba, ko ƴan yaranka ƙanana. Ai cin yara da ƙananan yara ma yana kankarar da zunubi. Kai da su dai ba wai cikin jama'a ba kuma, dan kar yara su ta zuwa suna abin nan cikin mutane, ba a san wannan. Yaro kan kowa yana da shi, amma ka riƙa daurewa. Kaga da can albarkar rayuwa yaya malam Murtala, sai ga mutum zai ci abinci shi da makota, wannan ya kawo, wannan ya kawo, an haɗu haɗin kai, abincin ga albarka irin wannan. Ce wannan in tauhe ne ku duba kar a zubo, sai a loda hishim, wani ma ya cire hula, ai ta shira. A yanzu kowa yana gida. Rowa ga talauci masifa ne malam. Allah ka yayi mana masifa malam. Annabi ya umarci mu riƙa cin abinci da jama'a. Yana da kyau. Kaji malam, sai aka haɗa su su biyu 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 biyu, kuma kwano shida aka kawo. Sai ya zama shi ya shiru, kwanan sa ba da abokin ci. Sai ce kai mu shiga ɗaki na mace tare da kai. Kaji fa malam, sarki fa. Aka shiga su sai abin ya ɗaure musu kai, cewa yanzu ya cika cin abinci da yaro kuma shi bai san kaza kaza ba ne, kai wannan sarki da abin nan yake. Suna higa sai ya ce to kai baka da abokin cin abinci, na zama abokin cin abincinka yanzu, na zama dan uwanka. Sai ya ce wa zai samu dan uwa misalin ka? Ina. Sai ya ce gashi ko na zama dan uwanka. Ya ce to ai kuma kai ba annabi Yaquba ne ya haife ka ba, ba Rahila ce ta haife ka ba. Ya faɗi iyayensu kenan. Sai ya ce gashi ko su suka haife ni. Sai ya warware rawanin sai ya ce kai iniya ana akuka, ni ne fa dan uwanka Yusuf. Fala tabta izbi ma kanu ya amaluna. Kaji kar kai bakin ciki ga abin da ƴan uwanka suka aikata, min alhasad lana, na yi mana hasada. Allahu akbar. Wannan babbar magana ce. Kar ka damu. Ya kalle shi ga komai ɗaya. Yace to ni fa ba zan koma tunda kai ne. Sai ya ce a'a zaka koma, amma akwai hanyar da zan yi dan ka zauna a guri na. To Qur'ani zai ba mu labari.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Yayin da aka ba su abin awu bayan sun ci abinci aka auna musu, kowa aka auna mar kwano biyar biyar ne, goma goma ne, talatin talatin ne, tun da raƙuma ne ko ai za su ɗauki kaya da yawa. Eh, ga kuma to shikenan sai ya kira mai shugaban awu ya ce abin da nake so da kai ji alis kayata fi rihala aki, ya ce ka ɗau wannan abin da kake aunawa tasa, an ce ita kuma tasar ta dinare ce, eh kuma an mata abin nan da azurfa a gefenta. Shi kansa annabin Yusufa yakan shan ruwa da ita a zamanin su. Eh, kaga mu yanzu annabi ya hana ko? To kaga shikenan sai ya zama cewa to ice a ɗauki wannan abin awo a saka ainihin wato tekin ɗan uwansa a kulle ba tare da sun gani ba. Eh, ce wata dabara ce wannan. Aka kukkulle aka komai sai aka ɗaɗɗora musu kaya sai suka juya. Ka ji fa sun ma'azzana muwazzinu, sai aka same kira ya kira daga majalisar sarki, ayyutu hal iru ya ku fatake. Sai suka juyo suka waiwayo, inna kulla sariqun, magana ta girma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, aka ce inna kulla sariquna, eh kai kai lalle ku barayi ne. Subhanallahi. Eh, magana wannan babba ce kenan. Qalu
قالوا أقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Sai suka juyo suka ce me kuka rasa za ku ce mu mun ɗau wani abu?
قالوا نفقد سواع الملك.
Suka ce mun rasa kwanan awu na sarki.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Wanda duk sai kuma aka zuwa kamar ana cikiya, aka ce wanda duk izo da shi za a bashi kayan raƙumi na abinci kuma za a lamince masa. Eh, wato zai zama abin nan. To da suka ga ana so a tabbatar da abin cewa ko a gurin su yake,
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Kalu sai suka faɗa tallahi suna mamaki, suka ce mun rantsi da Allah laqad alimtum, kun sani fa haƙiƙa mu fa ma ji ina li nafsa da fil arab, ba mu zo dan mi barna a wannan ƙasa ba, wa ma sariki kai wa ma kunna sarikina. Eh, mu ba taɓa sata ba, eh mu ba barayi ba ne. To sai aka ce
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Aka ce to me sakamakon wannan abu in an samu kayan a gurin ku?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Jaza'uhu sakamakon sa mun guji da fi rahalihi wanda duk aka na ma ta sai ya sati ko te bai wanda ka kawo su a e a su ji na zo a bince lokacin da ƙarfin jikin su ana yi ta babban ta ƙaramin ta kaza ta kaza, mutum tara har na goma shiru. Ana zuwa ƙaramin na Bunyaminu ana zazzagewa sai ga tasa ta faɗo. Ka ji mala sai suka shiru sai gumi su ta jama'a su Yusuf na
إلا أن يشاء الله.
Shi bai zama bai kasance yuzi ma'ayin ƙuturan yanzu ba Allah ce muna ɗaukaka darajar wadda muka so, Allah daga darajar.
وفوق كل ذي علم عليم.
Min al makalukati, kowanne mai ilimi sama da shi akwai wani mai ilimin sama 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 sama, wani malamin wani, wani almajirin wani, ba haka ba ne? Ilimi itafi itafi har gun manzon Allah, daga nan kuma sai gurin wa al'alimi, shine Allah, shine masanin komai. Eh, shi yasa ya ce allamal insana malami alam ko ya sanar da mutum, ya ce kuma wa allamaka malam takun ta'lam wa kana farlullahi alayka azima. Eh, duk taron nan Allah ya sanar da mu ilimi mai amfani. Na'am.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Kaji mala sai suka ce in ya sarik, in har ya tabbata wannan kaya an nema a gashi an gani a gurinsa ya tabbata yayi abin nan, to faqad sarraka akullahu min qabl, ai dan uwansa ma ya taba irin wannan. Kaji fa shine wai Yusufa, shi ma dan uwansa ya taba daji ya hallaka nan ya taba irin wannan. Kaji mala an nemi kaya an rasa an same shi a gurinsa. Allah ya ce fa asarraha Yusufu, fa asar ko eh Annabi Yusuf sai ya ɓoye wannan magana fi nafsihi, a zuciyarsa, a zuci, walam yubdi halahum, bai bayyana ta gare su ba. Eh, sai ya shiru a zuciyarsa yana ya ce musu
قال أنتم شر مكانا.
Qala fi nafsihi, ya ce antum sharrun makana. Eh, wannan kuma maganar ku ce kawai cewa dan Yusuf ya sata ko dan uwansa yayi, ai ba yin yayi ba ma nan ko.
To Yusuf ma bai ba kenan. Shine nan malamai suka ce wannan cewa in ya sarik, in har ya sata, faqad saraka akul lahu min qabl, dan uwansa ya taba sata. To Yusufan ya taba yi ne ko kuwa sun faɗa ne dan su kare shi, ko kuwa sun faɗa ne dan dai su ƙara dai akan nada? Aka ce a'a. Eh, dukkan wannan an ce Annabi Yaquba ɗa ne gurin Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗa ne gurin Annabi Ibrahima. Kaji manya mala. Eh, yasa aka ce Annabi Yusuf karimi ibn karimi ibn karimi ibn karimi. Manya, Allah ba mu albarkacin su. To shi Annabi Ishaqan nan yana da ƴaƴa da yawa, Annabi Yaquba ɗaya ne daga cikin ƴaƴansa. To yana da babbar ƴarsa mace wacce take sama da Annabi Yaqub. To yana da wani silke da yake zuwa yaƙi da shi, irin ɗamaran nan, ko za a je farauta ko za a je daji, ana ɗaurawa ta tarihi. To al'adarsu cewa in ka kawo duk wani abu naka mai muhimmanci, kakan bai babban ɗanka ajiya. Sai bai ita wannan babbar ƴar tasa ajiya. Tana can gidan aure kuma Annabi Yaquba gashi ya fara tara ƴaƴa har da Yusufa ɗansa. Sai ta ɗauki Yusufa kamar irin riko ɗan kaɗan wani zamani. To ana nan ana nan yana gurin ta, sai Annabi Yaquba ya damu a dawo masa da Yusuf. Sai ta ga to ita ba ta so a raba ta da Yusuf. Sai ta ce to barko ba zan kawo shi. Ta tattar kayansa kaf, sai ta ɗau wannan silke sai ta ɗamara, sai ta sa cikin kayan Yusufa, sai ta ɗaure. Tana kawo Annabi Yusufa gidansu, sai ta juya. Da ta je can gida sai ta kama cikiya ta nemi ɗamara ta rasa. Kuma ta san cewa ita ta sa a kayan Yusufa. Ta ce to na san Yusuf yana son abin nan, ko shi ne ya ɗauka ne. Abu sawu ana zuwa sai aka samu ga abin a kayansa. To al'ada ko in ka ɗauki kayan mutum a zamaninsa a shari'arsu aka samu a gurinka, to dole sai ka koma ka shekara guda a hannun wancan ka masa abin nan. Ita burinta tunda ta haka kaga dole za a mai da shi hannunsa ya kuma girma, ya kuma zama kenan, saboda ƙaunarsa da take baiwar Allah. To shi ne wasu malamai suka ce wannan ne yasa suka ce in ya sarik faqad sarraka akullahu min qabl. Eh, Allah ya ce fa Yusuf sai ya ɓoye wannan bai bayyana ba.
والله أعلم بما تصفون.
Shi Allah shine masani da abin da kuke siffata Yusuf kuke ambatawa cewa yayi wannan.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نريك من المحسنين.
Sai suka dawo kuma, Allahu akbar, mu riƙa kallon su fa. Fada ta yi shiru, an taru, ga dabbobi ga awu, duk an tsaye da komai. Sarki na zaune shi ko ya san me ake ciki. Sai suka zo suna ban baki kuma, kalu suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki mai girman daraja, abin da muke so mu roƙe ka, ka tuna fa wannan da ka riƙe mana, inna lahu aban shaykan kabira yuhibbuhu akasar minna. Shi wannan da ka riƙe yana da wani baba shaikan, babban mutum mai daraja, kabiran mai yawan shekaru, babanmu yana son sa fiye da mu. Saboda haka ka daure ka ɗauki ɗaya daga cikin mu kwatankwacin sa ka ce ka sake shi mu juya da shi. Fa kus ahadana makanahu. Eh, ka daure ka ɗauki badali ka canja mana shi. Inna naraka minal muhsinina fi zalik, muna ganin ka cikin masu kyautatawa. Ka ji fa mala. To da yaji sun faɗi wannan sai ya ce
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Ya ce a a a a na uzu billahi, muna neman tsari daga Allah min anna kusa illa man wajadna mata ana indo. Mu riki wani, ai ba wanda za mu kama sai wanda muka samu kayan mu a gurinsa. Bai ce wanda ya mana sata ba, tunda ya san ba satar akai ba. Eh, dan ya kare kansa daga maganar da ba ai ba. Kaga wannan yana nuna mana mu riƙa kiyaye harshen mu fa. Faɗi wannan, faɗi wannan, kaza kaza, ba aikin ka ba ne wannan, kai ta kanka kawai. Yace illa man wajadna mata ana inda, sai wanda muka samu kayan mu a gurin sa shi za mu riƙa. In ko muka yi haka muka ce za mu canja, inna izal zalimuna. Kaji fa, in akazana gairahu, in muka riki wani ba shi ba to ai mun yi ba daidai ba.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا.
Yayin da suka ebe tsammani cewa lalle fa wannan sarki ba zai ba su wannan dan uwa nasu ba, kalasu najiya, kalasu suka koma gefe kenan. Najiyan za su yi munajati, za a gana manya kenan. Aka je a kalle su ga su can a gefe suna mitin. Da aka tattaru aka nutsu a gurin mitin, sai babban su yi magana.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Kaji mala. Kala kabiruhum, babban su sai yi magana. Eh, an ce shine Rabilu ko Yahuza a ra'ayi ko? Kaji fa mala. Yace alam ta'lamu anna abakum, ya ce ƴan uwana ku fatina cewa lalle babanku
Kada kaza alaikum musikan ahadan minallahi fi akikum, kun riko alkawari tsakaninku da baba, kun rantse da Allah gangane da dan uwanku za ku mai da shi, kuma yanzu mu koma babu shi zai yi kuwa? Wa min qabl, kuma ku tuna fa bayan wannan ma faradtum fi Yusufa, mun yi sakaci dangane da Yusufa fa. Haka muka ce baba ya ba mu kawai zuwa kiwo shikenan, muka samu damuwa ta samu baba dan wannan. Kuma mun rantsewa da girman Ubangiji za mu dawo da shi yau yau ɗin nan, yanzu mu koma ba shi zai yi. Shine suke tattaunawa. In ka kalle su abin ai da ban tausayi ko? Sai ya ce to ni ga shawara ta.
فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Ya ce to daga yau falan abrahal arda, kaji fa. Ya ce ai ba zan yi in rabu da wannan ƙasa ta Masar ba, a fara kar'ada arda Misra, na rabu da wannan gari na Masar ba zai yiwu ba hatta ya zana liya abiya bil'udi ilaihi, ke in babana ne mun izini in dawo ya yarda da ni, babu wata matsala, ya huce ba bai samu damuwa ba. Aw ya hukuma Allahu li, kaji fa ko ku Allah ne ya wani hukunci yake ba dan uwana daga kuɓuta, to zan iya komawa. In haka ne ku ifaru to huwa khairul hakimina, shine fiyayyen mai hukunci. Saboda haka amma ni ku juya ba zai yi in tafi ba, ni ina nan, amma in kun je ga abin da za ku gaya baba fa.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Ya ce irji'u ila abikum, ku juya ku gaya baban nan namu, ku ce wa babanku, fa qulu, ku gaya mar ya abana, ya babanmu, inna banaka saraka, baba ɗanka fa ga abin da ya faru, wa ma shahidna illa bima allimna, amma ba mu da wani yaƙini mu shaida akan abin da shi abin da muka sani cewa yayi din ba za mu tabbatar ba, dan ba mun ga san da ya ɗauka ba ko yayi shawara da mu, bincike aka yi sai ga abu. Wa ma kunna lil gaibi, kaji fa dan ma gaba anni kenan, mu ba zama za mu kiyaye gaibi ba, abin da ba mu sani ba ba zai mu faɗe shi ba, wannan dai shi muka sani. Kaji ho wala alimna annahu yasruq lam na'kuzahu, kaji fa da mun san haka zai faru ba, da ba za mu tafi da shi ba. Ma'ana dai in kun je ku lallaɓu baba cikin hikima, ku gaya mar gafa abin da ya faru, kuma ku ga wannan hukunci zai ɗauka. Sai suka shirya ku aka baro ɗan uwa, an baro mutum biyu ba ma ɗaya ba kenan, kuma da ɗaya ne ake rantsuwa ba za a bar shi ba. Sai aka kamo hanya tafiya mai nisa, hikimar Ubangiji sai ga su a wannan gari sun gangara sun kai, sai ga su can a Falistinu. Suka shigo gida, mai suka ce?
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Ya ce kuma idan kuka je ku gaya baba, in kun faɗa mara bai yadda ba, wasu alal ƙaryatar lati kunna fiha, ku ce i tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta, shi ya Misra, ya aiko a tambaya ahalin Misra cewa wannan abu yaya a idan jama'a ya faru. Wal irar lati kaji, da kuma ainihin fatake a kabar na fiha wanda suka riga mu zuwa gida na Kana'a, su ma da a tambaye su. Wa inna lasadiquna fi qawlina, wallahi mu masu gaskiya ne a maganan mu. Farja'u ilayhi wa qalu lahu zalik. Suka juyo ku suka gaya babansu wannan magana daki daki. Annabi Yaquba da iji wannan sai ce kai, ai laysa al'amru kama zakirtun haqiqatan. Ishiru ce wannan maganar ba haka gaskiyar magana take ba, ba zai yi ɗana isata ba, ba zai kai maganar nan ba haka take ba. Sai ya ce musu me?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Ce kawai wannan zuciyarku ce ta ƙawata muku wannan. Eh, kaji fa. Bal ice ba haka ba ne, sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyarku ce ta ƙawata wannan gare ku. Fa sabrun jamilun, ai fa sabari sabrun jamilun, kawai abin da zan yi haƙuri mai kyau. Allah ba mu haƙuri mai amfani mu ma. Sai ya ce haƙuri zan yi gare ku kawai. Eh, kaga maimakon izagi tsino ya ce a haƙuri zan. Yasa kullum aka ce ɗanka ne, matarka ce, kar ka tsine ma. Ko shugaba ne ka ce za ka yi tabakar addu'a, kai ta alkhairi, in Allah ya amsa ma shine mai juya komai, sai ya canja maka wani. Ba haka ya ce ba? Mu je malam.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Kaji manya, ice ai ya kusata Ubangiji ya zo min da su gaba ɗaya, Yusufan wa akishi. Eh, saboda ya ga bakin ciki ya karu, in matsala ta matsala to nasara na kusa. Fa inna ma al usrun yusra. Eh, ya san nasara ta kusa shigowa kenan. Can ya tabbatar mafarkin Annabi Yusuf gaskiya ne, ya tabbatar Yusuf iya nan da rai. A wanne hali yake ciki shine bai sani ba, a wacce ƙasa yake shi bai sani ba.
Saboda haka sai Allah ya ce
إنه هو العليم الحكيم.
Annabi Yaquba ya ce innahu huwal alimu bi hali, Allah shine masani da halin da nake ciki, alhakimu fi sun'ihi, kuma gwani cikin aikinsa.
وتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Ana tattaunawa shi da iyalin gida, ga dattijo na zaune da abu matu wannan shira hi bata mar ba, wata walla anhu kaji fa tarika kiɗa buhun ida budan zancen da su ma he dena, ya juya iba su baya. Wa qala sai ya ce ya asfa ala Yusuf, ya damuwa ta dangane da Yusufa. Wa bayyadat ainahu, idanuwa sai suka yi fari fat. Eh, shine wasu suka ce ya shekara 6 bai gani da idan ba. Ka san ido ga fari ga baki, to aka wayi gari shi ba bakin sai farin, idanu ya fari fat, dama ga manyanta an girma. Eh, ido ya fari fat, wa huwa kazimun, kaji. Eh, yana cike da bakin ciki kenan. La hawla wala quwwata illa billahi alazim. Eh, magamumul kubi kenan. Eh, mu je malam.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرابا لو تكون من الهالكين.
Shikenan yayin da suka ga haka, ‘ya'ya sai suka juyo suna lallashin baba, suka ce tallahi baba mun rantse da Allah, la tafita'u tazalu kenan. Eh, la tafita'u ba za ka gushe ba, tazalu ba za ka gushe, tazakuru Yusufa, kana tuna Yusufa ba, hatta ta kuna harara. Ka ji fa, har sai ka haɗu da cuta ta sa ma raunin jiki, in bege i bege, tunani ita ne, damuwa ta damuwa, komai ma ba sai ya daina abin nan ba, abinci ma sai ka ji baka damu da shi ba. Suka ce hatta ta kuna hararan, har sai ka haɗu da raunin jiki ba dama ga girma, rauni zai ƙaru a jikinka. Au ta kuna min alhalikina, ko ka kaji akan kamar larura ajali fa. Baba ka kai haƙuri mana baba. Allahu akbar. Allah ya ce mana
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Ashe kaga duk mu ƙyale kowa yanzu mu koma gurin Allah. Ko gwamnatin yanzu da ake ta surutu, mu komo gun Allah mu.